Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Alhaji Mudassir yake cewa, yanzu dai ban da bakin da zan yi maka godiya, Allah ya sa in samu kalaman da suka dace in zo gare ka. Alhaji Mudassir ya faɗa wa Alhaji Buba. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Don Allah mai gida, kar ka yi tunanin wata godiya, na san kai ma za ka yi min. Da ma kowa ma hakan, Allah ya kawo ku lafiya, ya faɗa cikin natsuwa. Kashe wayar Alhaji ya yi, ya miƙe ya nufi inda key ɗin gidajen shi suke, ɗauko key ɗin gidan baƙin shi ya yi,
Wanda ya san manya ne suke zuwa. Fita yi da car ɗin, ya ga Salim tsaye ya ɗora kai kan motar shi a wajen parking, banda tunani babu abin da yake. Kawai yana tunanin ko me zai faru kar a raba shi da Hajjo, in aka raba shi da Hajjo mutuwa zai yi. Bai ji motsin tafiya ba Alhaji sai da ya ji Alhaji na cewa, ka je gidan nan, ya faɗa mishi address ɗin gidan kafin ya sake cewa, ka samu Salman ku je a gyara min wajen, nan zan sauƙi Alhaji da wayanda suka taho. Alhaji Buba ya faɗa wa Salim ba tare da wani kula ko da duba yanayin da yake ciki ba. A hankali Salim ya amshi key ɗin kamar bai da single ƙashi a jikinsa, inda Mudassir gidan yanzu yake. Da dole zai same shi a yanzu nan ya bashi haƙuri, kuma ya roƙe shi akan ya bar masa Hajjo. Sai kuma ya tuna gaba ɗaya ya nuna masa cewa ai ba wai Hajjin yake so ba, jikinta yake sai. Bai yarda da kalaman Hausa da suke cewa baki shi ke yanka wuya ba sai yau. Ya faɗi abubuwa marasu kyau a kanta wanda yake buƙata a gare ta, a halin so yake mata so na haƙiƙa. Wai me ke damun ka Alhaji da har ya juya yake kallon sa yayi tsaye waje guda ya tambaye shi cikin ɗaga voice. Abba ba komai, ya faɗa kan shi ƙasa. Ba komai kake nuna alamar damuwa? Idan har ka san kayan ɗin shi bad, to matsalar ka ce ba matsala ta ba. A'a Abba, ba haka ba ne, kawai ne maganar Hajjo, don Allah ko kawo ka aika a ba da sadaki. Salim ya faɗa kan shi ƙasa kamar gaba ɗaya rayuwarsa tana ƙasa ne. Amma kai dai baka da kunya ko? Ba na ce maka ka bari komai za a tsinake ba? Alhaji ya daka mishi tsawa. Na sani Abba, ka yi haƙuri, kawai dai na san in an ba da sadaki shikenan tunda ba wani abu biki za a yi ba. Salim ya faɗa magana daga cikin zuciyarsa saboda ya san bai da single chance in dai har ya bari Hajjo ta kuce masa a yanzu. Ta ce ba ta da kowa da za a yi biki, kawai sadaki za a ba da a ɗaura aure. Salim ya faɗa jikinsa na rawa. Alhaji rasa abin da zai faɗa mishi saboda ya ga zallar zalama tattare da shi. Na ji, amma ka nutsu in gama ji da maganar wannan yaron da baban shi, sannan sai na yi ƙoƙari na mai da komai naka ya zama da sauri. Alhaji ya faɗa saboda ya san yadda idan namiji yake buƙatar mace da gaggawa. Wannan kalaman Alhaji ya sa Salim jin gabaki ɗaya wata dama tashi ta riga ta gudu. Mudassir sai ya samu Hajjo. Ya san har in har bai samu Hajjo ba a yanzu, to tabbas ba zai same ta nan gaba ba. Bayan baban shi ya juya ya tafi, sai kawai ya tunanin wannan ya samu wani uncle ɗin shi ya bashi kuɗi ya kai wa baban sa Hajjo a sadakinta kuma a ɗaura aure ko da kuwa ba taron mutanen. Duk yadda ya same ta shi hakan ya yi masa. Mudassir yana jin farin ciki a cikin mutanen da yake tare da su. Babu abin da yake tunani, yana ji kamar yana gida. Nan wajen babu wutan NEPA, babu ma keken gida, babu AC ko good parlour, amma yana jin kamar yana cikin gida. Wani irin daɗi yake ji, amma da ya tuna Sabi'u da ya tafi Kano sai gaban shi ya faɗi. Kawai yana tunanin in wannan mutumin da aka ce ba baban shi ba ne ba fa, zai ina zai samu family ɗin shi. Haka ne yake jin tsoro da tafiyar Sabi'u. Yana jin fargabar idan aka ce ba dad ɗin shi ba ne, sai kuma yana jin fargabar in aka ce dad ɗin shi ne, yaya zai yi? Ba don komai yake jin wannan ba sai yadda ya daɗe ba tare da familinsa ba. Sai ya zauna yana murmushi. Yana da abubuwa da yawa da ya kamata ya hira da Hajjo. Dan da yamma suka je cikin ƴar ƙaramar gari, sai magana take kan abin da zai faru in babanta ya zo nan garin, shi kuma ya ce sai su gudu ba za a ƙara ganin su ba. Malam Iri ya shiga damuwa ba kaɗan ba, inda ya fara neman wanda zai taimaka mishi ya je garin su Inna, dan shi yana tsoron ya je can a yi mishi duka ko mugun abu, tunda ya san ba shuka alkhairi ya yi ba. Har yau ya tafi yana neman wanda zai aika garin, ya bar yara da yunwa, wai sai sun faɗa mishi inda Hajjo ta tafi.
In ba haka ba sai dai yunwa ta kashe su. Wajen sallar magariba ya je gidan wani direba wanda ke da good time. Kusan duk iskancin mutum da akwai inda ake ɗan ganin shi da arziki. Yana zuwa suka gaisa, mutumin ya gan shi kaca-kaca kamar an koro shi. Nan Malam Idi ya faɗa mishi exactly abin da ke tafe da shi, ne ya taimaka mishi ƙauyen tsohuwar matar shi ko zai ga ɗiyar shi. Ni za ka aika? Sai dai in rakiya kake so in raka ka, amma haka nan ban zuwa, mutumin ya faɗa mishi cikin kwantar da hankali. Shiru Malam Idi ya yi da ɗan lokaci kafin ya ce, to na ji, ka raka ni zan fi samun ƙwarin gwiwa, amma don Allah ka taimaka min gobe da asuba mu tafi. Ka san mutanen nan har yanzu ba su san ba ta gida ba, ban san asiri na ya toni don Allah, ya faɗa cikin damuwa. Ai wannan ba matsala ba ne, in dai tare za mu tafi yanzu ma zan raka ka, amma fa ni kaɗai ban zuwa, mutumin ya faɗa mishi. A'a, gobe da an yi sallar asuba kawai mu tafi, Malam Idi ya faɗa mishi yana miƙewa tare da kaɗa bambam ɗin shi ya tafi gida. Alhaji Mudassir kuma ba ƙaramin tafiya suke ba, babu ɓata lokaci. Sabi'u kam ya ga ta kanshi don ko ruwa bai sha ba, sai da suka zo wani gari suka tsaya sallar. Nan ya samu biskit yana ci, duk da Alhaji yana cikin wani hali na ƙaguwa ya ga ɗan shi, sai da ya faɗa direba da ya aje su a restaurant ya tsaya, ba dan komai ba sai dan Sabi'u ya ci abinci, saboda ya ga yadda yake cin biskit kamar ya shekara bai ci abinci ba. Restaurant aka samu suka saya wa Sabi'u abinci cikin mota, daga nan suka kama hanyar tafiya. Tafiya suke kawai kamar za su tashi sama. Sai Alhaji Ismail ya yi wa direba faɗa ya yi tafiya a hankali. Alhaji Mudassir na faɗa mishi ya ƙara sauri. Please, ka san in ba so kake mutu ba baka ga ɗanka ba, to ka yi haƙuri mu je a hankali. Ka tuna wata 2 baka gan shi ba. Ya kamata a ce ka tsaya ka gan shi cikin nutsuwa, Alhaji Ismail ya faɗa mishi. Alhaji Mudassir bai so ba amma haka ya yi shiru. Ba su yi tafiyar awa guda ba Alhaji bai kira su ba, ba su shigo garin Adamawa ba sai wajen ƙarfe 8 saura. Waya suka yi da Alhaji Buba inda ya ba su shawarar su yi haƙuri sai gobe su wuce, kan su jira shi ya zo ya wuce guest house ɗin shi. Nan Alhaji Mudassir ya ce bai san zancen ba, don haka wucewa za su yi. Sai da Alhaji Ismail ya yi da ƙyar yana faɗa mishi cewa abokina kana da haƙuri, don haka yau ma ka nuna haƙurinka, ka yi haƙuri mu wuce gobe. Ka ga haɗuwan dare bai da amfani kamar na rana, gashi an ce da akwai sauran awa 2 ba mu shiga ƙauyen ba, kaga wajen ƙarfe 10 kenan. So please please, awanni kaɗan ba za su cutar da kai ba, Alhaji Ismail ya faɗa mishi cikin rarrashi. Shiru Alhaji Mudassir ya ɗora kanshi kan sit ɗin motar, but ban iya bacci. Ko rantsuwa ba zan iya yi ba, Alhaji Mudassir ya faɗa da idanuwansa a rufe. Na sani na ji, ka yi haƙuri kaɗan, Alhaji Ismail ya faɗa mishi. Ne ya kira Alhaji Mudassir ya kira Alhaji Buba ya faɗa musu ya zo ya kai su, ya bawa Sabi'u waya ya faɗa musu inda suke. Bayan kamar minti 30 Alhaji Buba ya zo inda suke. Rungume shi Alhaji Mudassir yana mishi godiya nan gefen titi, da ƙyar Alhaji Buba ya hana shi godiya. Gidan shi suka nufa, wato inda aka gyara musu. An kunna gen a gidan, so ko ina yana da haske. Alhaji Buba ya sa an kawo musu abinci kala-kala, amma suna shiga sallah kawai Alhaji Mudassir ya yi ya samu ɗaki ya shige ya zauna yana auna awannin da ya kamata su isa. Alhaji Ismail da kuma Sabi'u abinci suka tafi suka ci, suka ƙoshi kafin su hau kan gado. Mudassir kam suna tare da Hajjo a ƙofar gida a cikin hasken wata har ƙarfe 9 kafin ya shigo gida. Gidan Sabi'u ya nufa yana fatan bai late ba, kwanciya yana tunanin wai Sabi'u bai dawo ba. Yana addu'a Allah ya sa ba wani abu ne ya same shi ba, dan matasan sun faɗa mishi yadda mutumin yake behaving jiya da aka kira shi. Da tunanin bacci ya ɗauke shi. Shi kuma Salim nashi ya fi na kowa. A Salman ya ƙara tunzura abin sai ya ce, ai na faɗa maka wannan gai ɗan babban mutum ne, ka rage wulaƙanta shi kaƙi. Yanzu gashi nan ka gani, yake faɗa mishi kamar shi ba shine yake bashi goyon baya ba lokacin da suka ɓoye agogo. Bayan sun gama gyara gidan, baƙi suka nufi gidan wani young brother ɗin Alhaji Buba wanda bai da hali kamar Alhaji. Nan Salim ya bashi kuɗi kan ya taimaka ya kai gidan yarinyar da zai aura. Waya bashi ya ce yanzu bai da lokaci, yana busy, so ya taimaka ya je shi. Inda hali har auren a ɗaura. 100,000 ya bashi ya ce ya yi amfani da 50,000 kuɗin sadaki, sauran kuma su yi kuɗin mai a kai wa bawan Allah. Shi kuwa wannan bawan Allah ya matuƙar farin ciki da wannan kuɗi da aka bashi. Yamma ya tattara abokan shi kansu suka je gidan Malam Idi gobe bisa umarnin wanshi. Yana jin an bashi wata dama da zai samu kuɗi. Kowane ɓangare da akwai abin da ke damun shi. Alhaji Mudassir yana counting minutes to day break, tunda yake bai taɓa ganin dogon dare irin na yau ba. Sai kallon lokaci yake yi da daddare saboda muhimmancin mutumin da yake a rayuwarsa. Ko sanda Mudassir ya rasu bai ji abin da yake ji yau ba, kawai yana son ya ji an yi kiran salatul fajr. Shi dai kawai haka ya zauna ya ɗora kai bisa filo, yana tunanin yadda zai ga ɗansa da kuma yadda zai tarairaye shi. Yana tunanin kuma ya rasa ƙwaƙwalwarsa, yana so ya zauna da shi ya tambaye shi ya yake ji ba tare da babansa ba, ba tare da wani nashi ba, ya aka iya rayuwa haka. Duk sanda ya shirya zai fita, Alhaji Mudassir yana yawan yin abubuwa masu kyau a gare shi, turarensa da komai nasa. Fatina, wannan ƙanshin yana da daɗi, wani iri ne? Oh, wannan takalmi haka?
Kowane lokaci haka yake yawan faɗa masa. Fatina, kayan gargajiya suna maka kyau fiye da English wear. Still ba abin da yake cewa sai ya ce gaskiya wannan list ɗin ya riga ya maka kyau. A wani lokacin yakan rasa gane me yasa yake masa hakan. Shi dai haka yake ji a matsayin uba ya kamata ya kasance kana yi wa ɗanka haka. Hakan bai tsaya kan Mudassir kaɗai ba, su Khalifa sun shirya yana kallon su ce sun yi kyau na ɗan lokaci. Kayan nan sun muku kyau, yaushe aka siya muku shu? Sannan su ba shi amsa da cewa shi ne ya siya musu. Shi dai haka yake rayuwarsa da Fatima, haka yake kuma da sauran yaransa. Duk da Mudassir ba a ƙasar ya girma ba, ko waɗanda suka ƙasa ɗaya gida ɗaya da su ba su fi shi kusanci da ɗan shi ba, saboda yadda yake ɓata lokaci yana abubuwa na ban dariya da kuma hirarraki da shi kamar abokinsa. Alhaji Mudassir yana son ya san yadda Mudassir ya iya Hausa da yadda yake magana shi yake ba shi dariya. Yana son ya ga yadda Hausar shi take ta koma a yanzu da kuma yadda gashinsa yake. Yana nan yadda yake ko kuma ya sanja. Hawaye suka fito a cikin idanuwansa. Rabbi, me zan yi, me zan aikata, me zan bayar da nuna godiyata a gare ka, ko da kuwa zan rasa komai a rayuwata ne. Na yi tunanin ɗana da nake so ya mutu, sai kuma gashi yanzu ya dawo a raye. Dole in yi godiya da Allah, ya faɗa voice ɗin shi na rawa kamar wanda ya rasa wani abu gabaki ɗaya da rayuwarsa. Mudassir kuma ya yi bacci zuwa ƙarfe 2 ya kasa bacci a gidan shi kaɗai, sai juye-juye yake yana addu'ar Allah ya sa Sabi'u ya dawo gobe da kyakkyawan labari. Yana matuƙar son ya san yana da family. In Allah bai kaddara ba ya samu, ba zai haƙura da Hajjo ba. Salim bai samu single bacci ba, yana tunanin yadda Hajjo da kuma kunyar haɗuwa da Mudassir. Bai san ranar da za ta kasance ba, amma ya san Hajjo ita ce da shi. Ko kaɗan bai san abin da zai rasa Hajjo. In har ya rasa ta, ya san ya rasa komai na rayuwarsa. Still yana da na sanin yadda ya treating Mudassir. Ya yi fatan a ce bai nuna baƙin hali ba, saboda da farko ya nuna yana son shi kamar ɗan uwansa. San da ya fara yi wa Hajjo ne ya ja mishi ya yi abin da bai kamata ba. Ya ji babu wanda yake tsana kamar shi. Yana kallon Hajjo tana zuwa ɓangarensa, hakan yana ƙona masa zuciya. Yana tunanin idan kuma Allah ne ya hukunta shi da soyayyar Hajjo akan ba zai same ta ba fa. Inda suna zaman lafiya da Mudassir yadda suka saba a farko, da ya san tabbas zai iya barin masa Hajjo. Amma yanzu yana jin tsoro, yana addu'a Allah ya sa Mudassir kar ya faɗi abin da ya faru a tsakaninsu. Yana tunani aka yi sallar asuba, jiya duk jikinsa na ciwo, da ƙyar ya samu ya sallah kafin ya dawo ya kwanta. Da tunanin yadda zai kai wa uncle ɗinsa kuɗi ya hanzarta, saboda ya san mahaifin abokin ƙanin mahaifinsa da yake son kuɗi. Shi kuma Malam Iya tunanin yadda zai iya haɗe da familin inne yake ya kwana. Wato shuka alkhairi ko ya yake yana da kyau, idan ka shuka sharri ko ya yake yana da muni. Babu abin arzikin da ya taɓa haɗa su da su ko sau ɗaya. Yana tunanin yadda yake rashin mutunci in suka zo suna gidan. Daman ba su zuwa sai in inna ta haihu. Yana addu'a Allah ya sa komai ya zama ƙarshe. Sannan yana addu'a ya ga Hajjo gidan. Yana jin tsoro kar Alhaji Buba ya san ‘yarsa ba ta cikin gidansa. Finally an yi sallar asuba da Alhaji Mudassir ya yi depending ɗinsu su kama hanyar ƙauyen immediately ba tare da ɓata lokaci ba. Yana son ya ga ɗansa. Mu yi wanka da ba mu zo da wasu kaya ba, za mu sauya, Alhaji Ismail ya faɗa Alhaji Mudassir. Gaskiya sai dai ka yi wanka. Ni dai gaskiya ina son ga ɗana ne yanzu, ni dai ba zan yi ba. Alhaji Mudassir ya amsa mishi kamar yana cikin fushi saboda ya haska kwana a ƙauyen. Ba ni minti 5, Alhaji Ismail ya faɗa mishi. Da sauri ya shiga banɗakin. Fita Alhaji Mudassir ya koma ɗakin da ya fito, yayin da direba da Mufar suna compound suna jiran su fito. Yana shiga wayar shi ta fara ringing, yana duba ya ga Alhaji Buba. Ɗauka yayi ya ce, mai gida, please ka jira ni, ina kan hanyar zuwa. Zan bi ku, please, dan Allah kar ka ce a'a, Alhaji Buba ya faɗa mishi. Alhaji Mudassir bai da choice, ya ce amsa mishi da to. Amma san bai so hakan ba, zama ya bakin gadon sai kuma ya ga it is better a ce ya shiga yayi wanka. Ban ɗakin ya shiga ya wanke kanshi. Yana tunanin rabon shi da abinci tun jiya da safe, shi ma kuma ci ne kawai, amma yana jin gabaki ɗaya ba zai iya cin komai ba ba tare da ya ga ɗansa ba. Ba su bar gidan ba sai ƙarfe 6 saura mintuna. Mudassir na dawowa daga masallaci ya koma ya kwanta yana jin wani irin farin ciki, ko kaɗan bai yi bacci ba, yana tunanin abubuwa daban-daban. Misalin ƙarfe 7 ya miƙe ya tafi gidan su Hajjo. Mutane na compound ɗin an ɗora ruwan koko yayin da aka kai markaɗen wake don suya ƙosai. Abin da yake ƙara sa shi yake jin son mutanen wurin yadda suke ji da shi. Suna jin sa kamar sun mai da shi ɗan gida, bai sani ba if haka suke wa kowa. Ko kuma saboda yana kama ne da wanda yake da jini da su, shi dai yana jin daɗi. Gindin murhun ya zauna yana saka hannun shi saboda yanayin weather wurin akwai sanyi. Hajjo kuma tunda ta gaya shi bata sake bi ta kanshi ba. Yanzu tana jin kamar tana free. Yanzu haka shara tana share wurin ne. Sai dai da akwai hijab a jikinta wanda ke daga wuyanta zuwa har ƙasa. Shi dai yana son ya ganta babu hijabi tana rayuwarta a cikin gida. Yana kallon ta yadda ta iya shara. A ɗan lokaci ƙanƙani ta saka hannu ta gyara gaban rigarta. Ya san tana gyara wani abu ne.
Before 7:30 an yi koko da ƙosai ake suya, wanda Mudassir yake jin sansa sosai yadda yake da zafi, wanda hakan yasa ana suwa yana ci yana rawa hannunsa alamar da zafi, and kowa na wajen yana dariya har da tsohuwa. Ganin dariyarta ma kaɗai abin dariya ne. "Ka bi a hankali kar a ƙwace bakinka," Inna ta faɗa mishi tana kallon yadda yake cin ƙosai. "In ya huce ban son shi," ya faɗa mata yana taunawa cikin bakinsa. Cup ɗin kokon ya ɗauka yana sha kaɗan kaɗan a bakinsa. Wajen ƙarfe 8 manyan motoci suka fara ratsa wannan ƙauye. Abinka da ƙauye, sun riga sun farka tun da wuri, ko ina da mutane. Duk wanda zai ga wannan motocin sai ya tsaya yana kallon inda mutum kusa da shi sai ya yi mishi magana yana cewa, "Ina wannan motocin za su je su? Wannan manyan manyan motoci haka?" Inda wannan motocin suka bi sai an bi su da ido. Saboda wani abu ne da baya faruwa koyaushe. Wasu ma bin bayan motar suke don ganin ina za ta je. Alhaji Mudassir kam sai kalle-kalle yake ta window ko sun iso, saboda ya san gidan su Jamila sosai. Finally sun iso ƙofar gidan. Mutane wajen 50 zuwa 70 suna ta bayan suna bin su. Ko gama parking da kyau ba a yi ba Alhaji ya fito ya nufi ƙofar gidan, banda sauri babu abin da yake dama tun da ya auri Jamila. Inda ya zo village ɗin tafiya yake cikin gidan direct ba tare da wani dardarawa ba. Abin da yake fara yi kawai shine sallama. Yau babu wasting time ya zo gidan, da sauri ya shiga cike da sallama. Har lokacin ba a gama tuyan ƙosan ba. Har sai da Mudassir ya ci ya ƙoshi. Sai dai shan kokos da yake kaɗan wanda ba shi da zafi kawai yake. Voice ɗin da ya sallama ya ji kamar ya santa ba kaɗan ba, wanda ya sa Mudassir saurin juyawa. Da eyes ɗinsa guda biyu a buɗe. Alhaji Mudassir kasa movement ya yi. As Mudassir ya juyo gare shi, ɗan shi ne. Ya canza sosai. Da sauri Mudassir ya ajiye cup ɗin hannunsa ya miƙe, babu ɓata lokaci ya tako zuwa gaban Alhaji da ke kallon shi. Idanuwa cike da hawaye. "Fatina," Alhaji ya faɗa yana fashewa da kuka. Wannan sunan da ya faɗa ya shiga cikin ƙwaƙwalwarsa sosai. Shi ne sunan da yake zuwa masa a cikin baccinsa. Finally ya tuna wanda yake kiransa da wannan sunan. Lallai jini wani abu ne na musamman. Alhaji Buba da Alhaji Ismail ne suka shigo, sai kuma mutanen gari da ke leƙowa ta ƙanƙanin wurare da kuma katangan gidan don ganin abin da ke faruwa ciki. Gidan da waɗannan manyan motocin suka zo garinsu. Alhaji da su juya ya ga su Ismail da Alhaji Buba ya ce, "See my son," ya faɗa cikin kuka sosai. Duk mutanen gidan sun yi shiru sai kallon su suke. Da sauri Hajjo ta shiga cikin tana leƙowa. Da zuciyarta take bugawa da sauri da sauri. Inna kam tsayawa ta yi. Gaba ɗaya duk wani ƙashi na jikinta da jininta ya daina aiki. Kowa kallon su suke kafin Alhaji Mudassir ya juyo daga yi wa su Alhaji Ismail magana, sai ya ji mutum ya rungume shi. Ɗansa Mudassir kasa jurewa ya sai hawaye da ya fara yi. Wannan shine mahaifinsa. Shine wanda yake kiransa da ɗansa. Mutumin da yake matuƙar son sa. Da yadda Alhaji Mudassir ke kuka kaɗai ya riga ya fahimtar da komai. Shi ma rungume sa Mudassir ya banda kuka ba abin da suke, yana cewa, "My son, my partner, my namesake, ban tunanin zan ƙara ganin ka. Ban taɓa tsammanin cewa kana raye ba. Na duba wurare da dama. Da na san kana raye, da na duba wurare da dama domin ka. Oh ya Allah," ya faɗa cikin kuka sosai, kamar kanshi zai fita. Shi ma Mudassir hawaye yake a hankali amma na farin ciki. Rungume mutumin da ya yi hakan ya sa shi ya ji wani irin abubuwa a tare da shi ya fice na ciwo da kuma baƙin ciki. Wannan mutumin ne yake mishi wanka sanda yana yaro. Memorinsa bai dawo ga baki ɗaya amma ya san wannan shine babansa. Hannu na rawa Alhaji Mudassir ya ɗaga face ɗin shi yana kallon fuskar ɗansa da take jiƙe da hawaye ya ce, "Ka tuna ni? Ni ne babanka. It is me, your partner. Ka tuna ni?"
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.